Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Afirka. Shirin Siyasar Afirka dai shirin ne tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman ma waɗanda suke sharhi akan al'amuran da ya shafi dimokuraɗiyyar Afirka. Inda muke tattauna kan muhimman al'amura ɗin domin sanin irin halin da ake ciki da kuma irin matakan da ake ɗauka, musamman a gwamnatance da kuma tsari irin na mulkin dimokuraɗiyya, domin daɗa jaddadawa da kuma ci gaban tsarin dimokuraɗiyya a Afirka baki ɗaya. A yau kuwa cikin shirin wanda ni Amin Ɗaron jagoranta, muna tare ne da Honorable wato Shehu Tambaya, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, musamman ma abin da ya shafi tsarin dimokuraɗiyya. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba batutuwa da ya shafi wato tsarin a wato maudu'in namu na yau, inda za mu ji shin ko ina tasirin gamayyar jam'iyyun siyasa a zaɓen 2027, musamman ma a daidai wannan lokacin da siyasar Najeriya ta fara ɗaukar zafi tun da wuri. Da cewa akwai sauran kimanin shekaru 2 nan gaba kama kai ga zaɓen 2027, amma dai da alamun kam wannan karan wato abubuwan za su fara ɗaukar wato za su fara ɗaukar aniya da wuri, musamman daidai lokacin da jam'iyyu da dama suka fara wani yunkuri na yin wato haɗa wata gamayya domin ganin sun tunkari jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓen 2027, da kuma yanayin da ta kanta jam'iyyar take cewa ba ta tirsasawa kowace jam'iyya ba domin ko kuma wasu jam'iyyu domin ganin cewa sun shigo cikin jam'iyyar. To wannan da sauran abubuwan da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa har ma da nashiyar Afirka baki ɗaya su ne kusan abubuwan da za mu ba da ƙarfi wurin tattaunawa a wannan lokaci. To wani rabu shi Tambaya, barka da karanta dama wannan shiri na Siyasar Afirka.
Sana Alhaji Aminu.
To honorable, idan muka dubi yanayin yadda siyasar Afirka take tafiya a yanzu, sau tari sai a ganin kamar kusan ko da abubuwa sukan canza salo. Wasu ya da ganin kamar siyasa tana ba da mamaki, wasu ma gani suke kamar har yanzu Afirka an kasa wayewa ko kuma an kasa samun ci gaban da ya kamata a ce an samu a tafiyar da tsarin demokuraɗiyya, musamman idan aka yi la'akari da sauran ƙasashe kamar irin ƙasar Amurka da sauran ƙasashe da suke tafiyar da tafarki na demokuraɗiyya, duk da cewa muna kwaikwayo ne, amma sai ake ganin abubuwan namu kamar har yanzu mun kasa zuwa ko ina. Da farko, a naka nazarin, ya ka kallaci yanayin yadda siyasar Afirka take tafiya?
Eh to Aminu, ni a bayani da na abubuwan da na fahimta shine ni ban yarda cewa Afirka a yanzu nan zaka ce demokradiyya ba mu samu cigaba ba, ni ban yarda da haka ba. Afirka ta samu cigaba, Najeriya ta samu cigaba. Ci gaba ne a siyasance, Aminu. A siyasance abin da ake buƙata shine ba dole sai ka yi nasara ba. Ka fito ka yi yaƙi game da abin da kaga ba a yin adalci a kai, ita ma wani nasara ne. Ka tsaya takara ka faɗi zaɓe, ita ma wata nasara ne. Kana mulki ka tsaya takara ka faɗi zaɓe, ita ma wani nasara ne. Ci gaba ne. Da in baka manta ba, za mu iya ce maka cewa 2019, saboda in ka kula cewa za a ce maka cewa mutumin da yake kan mulki ana tunanin baya faɗuwa zaɓe. A Najeriya duk haka ya faru. To amma ci gaba ne ya kawo cewa za ka gani cewa mutumin da yake kan mulki a Najeriya ya faɗi zaɓe. Ya kai cewa shugaban ƙasa da yake kan mulki a Najeriya ya faɗi zaɓe. Kuma ya accepting ya faɗi zaɓe. Gwamna yana kan kujera ya faɗi zaɓe. Sanata yana kan kujera ya faɗi zaɓe. Eh? To ci gaba ne. Ba wai ba ci baya ba ne a ce maka cewa ka faɗi zaɓe, ba ci baya ba ne. Wani babban nasara ne. Wani ci gaba ne ka samu ka gane meye rayuwa, meye ma siyasan tukuna. Me kai ne yasa ka faɗi zaɓe? In a taƙaice kana ko kana gwamnati ko ka yi nasarori da dama, to in ba ka samu ka faɗi zaɓe ba, ba za ka san ina ne kake da lapses naka ba. Da cin zaɓe da faɗuwa zaɓe dukkan nasara ya ci gaba ne. To ban yarda ce maka cewa wai mu ko Afirka ko Najeriya, African country da dama za ka duba ka gani mutane da yawa sun tsaya takarar zaɓe sun faɗi kuma sun yi accepting defeat, kuma babu abin da ya faru a wannan ƙasa. To ba za mu yarda da wannan kalmar mu ce cewa wai ba a samu nasara ba, an samu ci gaba da dama a harkoki na siyasa.
To bari mu dawo ga ita kanta siyasar mu cikin gida, wato ta Najeriya, wanda yake za mu iya cewa yanzu an kwashe kusan shekaru 26 kenan ana cikin tsarin tafarkin demokuraɗiyya ba tare da fuskantar kutse daga sojoji wanda aka musamman irin aka rinka fuskanta a baya ba. Wanda ke wasu na ganin kwatanta hakan a matsayin kusan ita ce babban nasarar da aka samu. To amma kuma suke ganin kamar wannan nasarar Ke ta zama kamar nasara ta mai haƙa rijiya, musamman idan aka duba irin ci gaban da ya kamata ce ta kanta demokuraɗiyya ta kawo a Najeriya kenan. A naka nazarin da kai cikin shekaru 16 nan, ya kallaci ci gaban da aka samu ko akasin haka?
Eto, idan ka duba ka gani, Aminu, mu a Najeriya Allah ya ba mu dama da dama. Duk arzikin da Allah ke ma ƙasashen duniya, Allah ma Najeriya a kowane ɓangare. To Najeriya za mu iya ce maka cewa shugabanni da Allah ya ba mu, ko kuma mu za mu iya maka magana particularly mu 'yan arewa. Za ka duba ka gani mutane da yawa sun fito sun yi shugabanci. Kuma shugabanci nan da suka samu, waɗansu sun yi nasarori, waɗansu kuma ba su yi nasara ba. Me yasa ba su yi nasara ba? Wannan wani abu ne, wani aya ne ya faɗi musu wanda ya kamata cewa mutane su gane. Muna nan ƙasar nan fa, kwanan nan aka yi zaɓe. Aka ɗaura Bola Ahmed Tinubu kwanan nan. An samu manya-manyan shugabanni wanda suke cikin gwamnatin Buhari, wanda suka ƙi yarda su goya mishi baya nasarar zaɓen nan. Amma yau shine shugaban ƙasar Najeriya. Me yasa? Ai duk matsayin da zaka kai sai ka yi dakon wannan matsayin. To idan ka duba ka gani, nasarori yana nan kamar bayanin da ake yi, nasarori ba wai sai mutum ya nemi abu lalle ya samu ba.
Shine nasara.
Shine nasara. Ka buɗe ƙofa ma ka leƙa ka ga menene ake yi ma wata ma nasara. Akwai mutane da yanzu nan ba damun Allah ya sa akwai ci akwai faɗuwa ba, waɗansu ma ba za su koma ƙauyensu ba. To sai aka duba aka nuna mana cewa ba za ka iya tsaya takara ka faɗi zaɓe, kuma mutanen da za su saka ka faɗi nan mutanen da ka fito wajen su ne. Waɗansu fa in ka koma ka je ƙauyensu ka gani, Aminu, za ka ce me yasa haka yake faruwa? Waɗansu ba za su iya komawa ƙauyensu su yi magana da mutane ba. In Allah baka shugabanci, ba dole sai shugabanci na siyasa ba. Kana anguwan kuma Allah zai iya fifita ka fiye da wayansu. Nasara ne ka zauna da mutanen da suke kusa da kai. A yanzu sai ka ji wayansu suna zaune sai su ce maka cewa wai ai babu tsaro a Najeriya, babu tsaro a kaza. Matakan tsaron da suke Najeriya ba za su iya kare mu ne, za mu iya kare kanmu. Ya za mu yi mu kare kanmu? Shine bayan da za ka yi ka zo kana zaune kana shugaba, ko Allah ya baka wani dama, ko da yaro ne kai ko da babba ne kai, ka nuna kanka kai wani ne. Ka bar wannan mutanen su nuna kai ne wani. Kai ne za ka nuna musu cewa ba kai ɗin nan ba kowa ba ne, su kuma sai su ɗaukaka ka. Amma babban matsalar da yake faruwa, za ka ga mutane da Allah ɗan ara maka wani dama ƙanƙani sai ka ga cewa babu kowa sai kai. Za ka ga mutum bare iya magana a ƙofan gidansu ko a unguwansu a saurare shi. To sai Allah ya sa mana wani dama, sai ka ga mutum yana zaune, sai Allah ya jarabce ka kana son ka nemi chairman na local government. Wani sai ka ga yana neman ya nemi sanata ko ya nemi gwamna. To kuma wannan mutanen da kai nan su za su zo su zaɓe ka. In ka faɗi ka gane kuskuren da ka yi, ka amma ni ma ban kyauta maka kaina ba. In ka ci kuma ya nuna cewa adalcin da kake ma mutanen nan fa ba su manta da kai ba. Kaga duka nasarai A siyasanci.
a siyasa. To yanzu bari mu je ga abin da ya shafi wato halin da ake ciki a yanzu. Kusan za mu iya cewa siyasar Najeriya, duk da cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wannan wa'adin shi yake na farko, kuma a wa'adin na farko kusan ma yanzu ya ci rabi, yana da sauran rabi nan gaba. To amma tun yanzu sai ya kasance siyasa ta fara yin ɗumi ta 2027. Ita jam'iyyar APC tana ta faman shirye-shirye, tana ta faman ƙoƙarin, wasu ma suna ganin kamar sayo wasu ake daga cikin wasu jam'iyyu su shigo, wasu kuma suna ganin kamar wasu ana musu wata barazana ne don su shigo cikin jam'iyya mai mulki. Kuma wannan ya zo a daidai lokacin da su kuma jam'iyyun adawa wasu ke ta faman ƙoƙarin haɗa wata gamayya. Wasu suka ce suna ganin gamayya na ita za su yi amfani da ita domin su karɓi mulki a mai da shi Bola Ahmed Tinubu zuwa Lagos. Sannan kuma akwai jam'iyyar PDP wadda kuma tana nan a gefe. Da yawa wasu da cikin gwamnoninta, kusan ce mafi rinjaye waɗanda kusan ana ganin su suka fi ƙarfi a jam'iyyar, sun nuna cewa su ba san batun wata haɗaka ba.
Amma dai madugunta shi Alhaji Atiku Abubakar ya nuna cewa akwai sabuwar tafiya. Saboda haka me yasa kake ganin cewa tun da wuri-wuri haka siyasar 2027 ta fara ɗumi da yawa?
Eh, abin da ya jawo ɗumi, ku ne 'yan jarida kuke cewa ya jawo ɗumi. Amma 2027 ba mu ga wani ɗumi ba. Ba wani ɗumi. Babu siyasa ko zaɓe da za a yi wanda hankalin 'yan Najeriya zai tafi a kwance, zaɓe a yi ta cikin zaman lafiya kamar siyasan 2027. Ai siyasan da ta ɗauko ɗumi shine siyasan 2023 wanda aka iya canja kuɗi ma saboda wayansu. Eh, kuma an yi ta lafiya. Balantana na 27. Bari in ba gaya maka wani ƙaramin tarihi, Aminu. Da akwai waɗansu mutane a arewacin Najeriya wanda kishinsu ba 'yan arewa ba ne. Da kishinsu talakokin arewa ne, ko kuma sun je wannan wajen saboda talakokin arewa ne. Ba yanzu ni a mazauna na Shehu Tambaya ba damuwa na ka bani appointment ba ne. Amma idan damuwa na ka bani appointment ne ka hana ni, ko na mama wani gona aiki, ko na mama wani shugaban ƙasa aiki, bai bani appointment ba. In dai damuwa na wannan ne, ba damuwa na talakoki ba, to zan ci gaba da faɗa da shi. Amma in damuwa na talakoki ne, to da ka bani appointment da kar ka bani appointment, zan ci gaba da binka da baka shawara sai na kwaco ma al'umma na hakkinsu. Da akwai matsayi yanzu da kamar ni da nake zaune, Aminu, in zan ga gona sai wani ya nuna min hanyar da zan je ga gona. Ko zan ga wani minista sai wani ya yi min hanya da zan je ga wani minista. Ba wani wanda zai haskaka mutoci. Ina da dama in je in gaya mishi damuwar al'umma. To abin da ke ɗaga min hankali ke bani mamaki, kamar irin tsohon gonan Kaduna. Ni ina tabbatar maka, Aminu, da tsohon gonan Kaduna da shugaban ƙasa Tinubu ya bashi appointment ɗin da ya buƙata, alƙawarin da ya mishi, da bare fito ya faɗa da shugaban ƙasa ba. To ya kamata cewa a kullum mu gane cewa mutane fa suna nan fa, waɗansu fa ba wai suna wajen saboda talakokin arewa ne. Waɗansu suna nan saboda a jihunsu ne. Da ka an ɗauki abincinsu an ba su ko appointment da suke buƙata an ba su, ba za su fito su faɗa da shugaban ƙasa Tinubu ba. Wayansu kuma suna kira suna ganin cewa wai shugaban ƙasa ya fito ko kuma fatin shugaban ƙasa suna takura ma mutane su zo su shiga jam'iyyar nan ko kuma su yi aiki da shi da shauransu. Eh to, ka san siyasa tana da kaman a ce maka Manchester ne da Chelsea. In ka ɗauko ƙwallo ka shigo 18, in suna da defense masu kyau sai su kare ta, ka kasa ci. Eh, kowa yana da hanyoyin shi na yadda zai iya cin zaɓe. Idan jam'iyyar PDP hankalin su Atiku bai kwanta ba, sun je wani haɗin kan jam'iyya a wani waje saboda su zo su tura Bola Ahmed Tinubu, sai su koma baya. Abin da nake kira, me suka mama 'yan Najeriya jiya, ko kuma me suka mama arewacin Najeriya jiya? Ka je ƙofar gidajensu inda suke jefa ƙuri'a, me suka mama talakoki da suke zaɓen su? Waɗansu su yi gwamna ne, waɗansu su yi mataimakin shugaban ƙasa ne. Me suka yi da za su koma arewacin Najeriya su zamanto ana tafiya? Yanzu wannan shugaban ƙasa ne, 'yan arewa sun zaɓe shi, ya tabbatar da cewa 'yan arewa sun zaɓe shi. Riba ne yanzu a wajen su su ɗiba ƙuri'an 'yan uwanmu su koma da shi wani waje? To ina tabbatar maka, ni fa ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ni ɗan jam'iyyar PDP ne.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Amma ina tabbatar maka, 'yan arewa 'yan uwana, talakoki 'yan uwana ba za su taɓa yarda Tinubu ya dawo 2027 ba tare da arewacin Najeriya ba. Su za su zaɓe shi. Ba za su yarda da mutanen da za su je suna magana daga su sai 'ya'yansu ba ne. Yau gobe su zo su ɗiba ƙuri'an arewa su tafi da ita wani waje. Ina talaka arewa ya waye. Dan mutanen nan da ce suna yi saboda talakoki ne, Aminu. Ka koma, ba siyasa Abuja ke ba, ka koma gidajensu ka ga me suke a gidajensu. Bayan da za a yi a ce a Bola Ahmed Tinubu da ya zamanto shugaban ƙasa yau, ai yayi dakonta, yi yayi dakonta. Sanda ya bar gefen su Yoruba, sanda ya shigo arewacin Najeriya, ya tabbatar da cewa yayi abubuwan da gobe in ya zo buƙata zaka ce mishi gashi. To ni a mazauninmu na wanda a kullum muna buɗe kunnenmu Muna buɗe ƙofar mu ji ra'ayin talakokin Najeriya kuma ra'ayin talakokin Arewa. Na tabbatar maka da cewa, Aminu, ba yanda za a yi mu bari waɗansu mutane wanda daga su sai 'ya'yansu za su zo su ware waɗansu al'ummarmu saboda gobe shugaban ƙasa ya zo ya ci zaɓe a ce ba da gudunmawa Arewa ba, mu yadda ba. Yanda Arewa ta bashi gudunmawa 2027 da talakawan Arewa wannan karan ma da Aminu, kana da sanin cewa yanzu abinci ya fara faɗuwa? Kwanan nan fa, kwanan nan, Aminu, muka fita daga watan Ramadan, wanda duk wani musulmi, duk wani shugaba ya kamata ya kyautata ma mutanen da suke kusa da shi. Me suka fito suka mamaye talakokin Arewa? Me suka fito suka yi? To wai dan sun fito suna ta fama, yana da kyau ka yi warming ɗin kanka, amma wannan ɗaurin gamon da suke ba ta da
Wato kana kai a naka tunanin, kana ganin wannan gamayya da take ƙoƙarin cewa ta haɗe don ta karɓa mulki a hannun jam'iyyar APC, kana ganin ba za ta tasiri ba kenan koko?
Eh, ai ban ga hanyar da za ta yi tasiri ba.
Me yasa?
Dalilin da yasa na ce maka ban ga hanyar da za ta yi tasiri ba, saboda jam'iyyar da suka fito suke haɗa kan nan ba.
Jam'iyyu ne ai, ba wai jam'iyya ɗaya ba.
Jam'iyyu da suke fito. A farko idan ka duba ka gani, dukansu waɗansu sun fito daga complainers ne daga APC.
Wato masu ƙorafi ne.
Masu ƙorafi. Waɗansu complainer ne daga PDP. Wani complainers ne daga Labour. Ka gane ko? To yau wa'annan complainer ɗin, complainer fa suka haɗu waje ɗaya, dukansu wanda suke da ƙorafi na ko ta ina, sai suka fito. Sai suka ce suna so su tura wa'annan mutanen. Kana ji ko? Da inda suka bari, me suka yi na haɗin kan jam'iyyarsu, ƙoƙarin da suka yi na haɗin kan jam'iyyarsu wanda ka san cewa sun iya maganin damuwar da take can, ballantana su haɗa kan damuwar da take zamanto cewa coalition. I don't know ka yi understand magana na. Saboda duk inda suka fito, dukansu nan fa sun fito daga kowane jam'iyyu ne. A kowane jam'iyyun nan kuma ka duba ka gani, kowane jam'iyyun nan tana da matsala nata na cikin gida. A mazauninka na shugaba, wannan ƙoƙari kai na settling ɗin rikicinka na cikin gida, ballantana ka zo ka haɗa kan wa'yansu ka ce za ka yi settling damuwarsu? Kaga akwai matsala.
Yasa ke ganin cewa ba ta tasiri ba.
Ni ban ga hanyoyin tasirin su ba mini.
To amma misali, a idan muka ɗauki kamar ita jam'iyyar PDP, wacce ka ce jam'iyyar ka ce. Yawa. To ita kusan ta nuna ma kamar ita ba tare da batun wannan gamayyar da ake so a yi. Kuma a cikinta sai ga suna ta faman fitowa da yawa suna koma jam'iyyar APC. Wannan baya nuna cewa kamar gazawa ne ga ita jam'iyyar PDP kenan? Isa sai faman karewa take.
To, Abin da nake so in gaya maka, ba gaza ba ne, saboda jam'iyyar PDP ta fito ta ce ta janye kanta akan maganan haɗin kan jam'iyyu da su waɗannan suke haɗaka Da suke so su yi.
Haɗaka na jam'iyyar suke su haɗe.
Eh, wannan maganar haka yake. Amma baka isa ka hana mutum ko ɗan wani ya ce ina jam'iyyar Labour, ina goyon bayan ɗan jam'iyya kaza. Wannan baka isa ka hana shi ra'ayin shi ba. Ni ɗan jam'iyya kaza ne. Ka gane ko? To ba abin mamaki ba ne akwai wa'yansu gononi, wa'yansu sun bar jam'iyyar saboda su suna gani ba kyautata musu ba. To idan ka duba ka gani kuma akwai kuma wa'yansu kuma wanda su suna cikin jam'iyyar ne, wa'yansu suna jam'iyyar APC ne. In ka bibiya yanzu ka bi su, sai ka ga su cewa a zaɓen shugaban ƙasa kila su ba sa ra'ayin Bola Ahmed Tinubu. Amma in ka duba ka gani, kila ba shi zai ba tasirin su ne zai sa shi ya faɗi ba. To in ka duba ka gani cewa kai kana jam'iyya kaza, tasirinka ba zai iya sa wannan mutumin ya ci ba ko ya faɗi. To shi ne yake sa waɗansu za ka gani cewa suna cikin jam'iyyarsu fa, amma za su goya ma wani baya saboda ya zamanto ai nasarar da su. Kamar a bayanin da nake maka, na koma nake maka magana, zan iya kowa maka baya, Aminu. Wayannan mutanen da suke ta faman waɗanda suke ta faman haɗin kan jam'iyyun nan, ka koma mazaɓansu, ka koma inda suka fito, me suka mama bayan Allah talakoki? Akwai waɗansu fa kwanan nan kana ji fa jihar Kaduna kwanan nan, ina ga bai kai sati 3 ba, Aminu, da ake gaya min cewa malaman makarantar da aka kore su aka karɓi gidajensu, gwamnatin Kaduna ne yanzu nan ta da musu da gidajensu. A haka za shugabanci?
Talakoki ne fa, wayansu an rusa musu gidajensu ne, wayansu an kore su a wajen aiki ko an karɓa musu gidajensu. Amma yau gwamnatin yanzu nan ta dawo ta ba su dukiyoyinsu. Alhaji, in bara ka building ɗin talaka ba, bai kamata kuma ka kwashe kafan talaka ba. Don dole da kuran da sai ya da ko wani rana, da ko ranar da kai ranar da za mu koma ga Allah, wanda su talakokin nan su za su ɗauke ka su raka ka su kai ka a ji a binne ka. To dole ne duk abin da za mu yi mu sani cewa fa talakan nan shine namu, ko ka kai wani matsayi ne, dole sai ka koma wajen talakan nan ka nemi gudunmawa.
To misali, kamar yadda ke cewa talakan nan su ne ya kamata, wato ya kamata a taimaka, kuma su ya kamata a ce duk wata gwamnati ta kyautatawa. To amma a daidai yanzu haka kusan talakawan Najeriya suna kokawa kan yanayin kuncin rayuwa da matsaloli na yau da gobe da ake fama da ita. Wani suke ganin kamar gwamnatin ba ta tare da su. Wannan ba ganin shi zai sa talakawan wato hankalinsu ya dawo jikinsu, sannan idan su ya buɗe domin su ga sun yi sakayya da ta kamata a 2027.
Eh, ka san kaman a muna jin wannan ƙorafin ne, kuma ba wai muna jin ƙorafin ba, muna kusa da talakoki, mun san cewa talakoki suna cikin wahala. A kullum ya kamata ku 'yan jarida, ku ne ya kamata ku dinga wayar ma mutane hankali. Dalilin shiga wannan damuwan da talakan Najeriya ya shiga, saboda ba a taɓa samun damuwa da aka shiga, saboda talaka ya saba ya sayi mai a naira 350, 400, sai yau mai ya kai kusan 1,000 da wani abu, 1,000. Kaga da mai ya yi shifting ya kai waje kaza, zaka ga komai zai yi shifting. To amma kuma a lokacin da aka janye wannan maganar tallafin mai ɗin nan, idan ka duba ka gani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babu gonan da zaka je jihohinsu ka gani cewa wannan gonan ba a tura mishi kuɗi times two ɗin abin da yake karɓa jiya. Wanda shugaban ƙasa sanda ya fito ya gaya ma gononi, ya ce ku koma gida ku ma mutanen ku fa abin da ya kamata ku musu, ku je ku fitar da program wanda za ku taimaka ma mutanen ku. Shugaban ƙasa bare ya ɗauko kuɗi daga Abuja ko daga Villa ya ce ya ɗauka ya jefa ma talakoki da ba. Kuna da wakilai, wakilan nan naku kuma su ne gononinku. To a duk damuwa shine nake gaya maka cewa nake maka magana na baya, gona ya tsaya zaɓe fa ya faɗi, haka sanata ya tsaya zaɓe ya faɗi. To gononin nan da ake tura musu kuɗi, in ba sun fito sun yi abubuwan da talakoki za su yi da su ba, saboda yanzu talaka idan ka je kusa da talaka, saboda talakan da bai san me yake faruwa ba, yana tunanin ai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ne ya takura su. Zan iya takura ka, kana ji ko? Zan iya maka maganin wannan takura. Mun san cewa mai yayi kuɗi, amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo wannan kuɗi ya damu mai wakilan ku cewa ku zo da hanyoyin da za ku taimaka ma mutanen ku.
Su gwamnoni Kamar ya kenan?
Su gwamnoni kenan.
Ta yaya?
Yanzu alal misali, akwai jihar da take karɓan da tana karɓan naira biliyan 4
A matsayin kuɗaɗen kaso daga gwamnatin tarayya.
Daga gwamnatin tarayya, sai yau wannan jihar kuma tana karɓan kusan biliyan 17, 16, 15.
Ya ninninka kenan.
Ya ninka. Kuma in su jihohin nan da aka tura musu wannan kuɗin, program suke da akwai program da dama da za ka yi wanda za ka taimaka ma traders, ƙananan 'yan kasuwa, wanda idan ka fito da shi, wanda dole talaka ya san cewa wannan gudunmuwan daga wajen gwamnati ne. To dan ya je yana abubuwa ya yi tsada a kasuwa, ba zai damu ba. Bayan da za a yi, ka yi kuɗin moto ka zo gidana, ka kashe naira 3,000, da na tashi maka alheri sai na baka naira 1,000, kaga na mai da kai ba. Amma na maka wani hanyoyin da ka kashe 3,000, za ka samu naira 5,000 ko 6,000, ka samu relief.
Ka ci riba ma.
Ka ci riba. To babban matsalar da ake ciki shine gononin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake tura musu kuɗi ba sa koma wajen al'umma su mama talakokin da suke kusa da su. Na maka magana ne. A yanzu nan akwai shugaban ƙasa in ya tashi ba da gudunmawa ko ya tashi taimaka ma talakoki a jihohin nan, ba zai ɗauki kuɗin ne ya tura ma talaka direct ba.
Dole a yi ta su jihohi kenan.
Ta jihohi. In ya tura ma jihohin nan, jihohin nan su suke da hanyoyin da za su yi magana. Jihohin nan su suke da local government chairman, suke da kansiloli, suke da mutanen da suke kusa da talakoki. To in ji gwamnonin ba su tausaya musu ba, ba su tausaya ma talakoki ba, shi sa ka gani ke maka magana nake gaya maka cewa gononin nan fa, akwai gonan da ya tsaya takara a Najeriya ya faɗi zaɓe, akwai sanatan da ya tsaya takara ya faɗi zaɓe. To ka sani cewa fa in ba ka zo kama mutane abin da suke so ba, abin da ya faru da wane jiya ba abin mamaki ba ne ya faru da kai.
Yanzu misali bari mu ɗauki wato shirye-shirye da ake domin shi wannan zaɓe, wanda yake duk gwamnati dama takan fito ta nuna irin nasarorin da ta samu. To wasu da yawa suna ganin cewa idan aka auna irin nasarorin da aka samu a cikin shekara 2n nan, sai suke ganin kusan ba a kai inda suke tunanin za a kai ba. To a matsayinka na jam'iyyar adawa, kai ya kallaci irin nasarorin ko kuma akasin haka da ita kanta wannan gwamnati za ta iya fitowa ta yi bugi tana ganin cewa a cikin shekara 2 kamar 'yan Najeriya sun dara, ko kuma dai akasin haka ne?
Yanzu nasarori, Aminu, ya wuce nasarorin da kai kake gani kana Abuja? A nasarorin da za a samu a shekara 2 ya wuce matsayin da kake ganin ta Abuja?
Shikenan, nasar wato su sauran jihohi babu ruwan dai an samu nasara cikin Abuja talaka su kawai a gyara Abuja shikenan an biya musu.
Abin da nake No, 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 abin da nake maka magana shine Abuja tana daga cikin Najeriya. Talakan da yake ko ina a Najeriya da akwai talakan na Abuja. Amma yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da ma matsayi ministan Abuja wanda babu dare ba rana. Kai karan kanka ka san cewa ministan yau a Abuja ba wai ministan jiya ba. Kai karan kanka san da haka. Kaga irin aikin da yake ba dare ba rana. To ina gani ƙaramin example da zan iya baka, zan iya maka ƙaramin kwatancen da zan iya maka cewa abubuwan da yake faruwa a Abuja kaɗai shine zai fassara maka abubuwan da yake faruwa a wasu jihohi, ayyukan da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take. Ni a yanzu ina tabbatar maka ba barin iya zan iya maka cewa zan iya maka wannan alfaharin cewa a yanzu gwamnatin yanzu nan tana da abubuwan da za ta gaya ma mutanen Najeriya abubuwan da ta yi na shekara 2.
Kuma kana ganin 'yan Najeriya su gamsu da abubuwan da za su faɗa?
'Yan Najeriya ma sun riga sun gamsu.
Eh. Kai da ba kai ne ka gamsu ba, su daga cikin waɗanda su ba su halin da ake ciki ba.
Ai baka san wani ba, Aminu. A maganar da nake gaya maka, idan na ce maka cewa 'yan Najeriya sun gamsu, sun gamsu ne, saboda ina gaya maka Aminu, mu kullum muna kusa da talaka. Muna kusa da talaka, muna barin ƙofar mu buɗe, muna jin abubuwan da talaka suke faɗa. Na maka wani magana ɗazu ne, na ce maka cewa damuwa 'yan Najeriya sun san, waɗansu sun sani, waɗansu kuma suna buƙata wayar da su. Shine abubuwan da gononi suke musu. Shugaban ƙasa ya fito ya mama gononi faɗa, duniya ta ji. Ya sake fito ya musu faɗa, duniya ta ji. To bara faɗa na uku a cikin shekara 2 nan da ya rage, zaka ga abubuwan da zai faru.
To jama'a masu kallon mu, shirin siyasar Afirka kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tada Afirka TV, wanda kuma tattaunawa ne akan mu ji ina tasirin gamayyar jam'iyyun siyasa a zaɓen 2027 da ke tafe, musamman ma a daidai lokacin da siyasan Najeriya, wato a sha'anin harkar dimokuraɗiyya, ta fara ɗaukar zafi. Kuma tare ne da Honorable Shehu Tambaya, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, musamman tsarin da ya shafi wato ɓangaren da ya shafi dimokuraɗiyya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙarasa sai mu ji batun wato yunkurin da ake ana ganin akwai alamun wato Najeriya tana nema ta koma tsarin jam'iyya ɗaya bai ɗaya, duk da cewa jam'iyya mai mulki ta fito ƙarara ta ƙaryata wannan al'amari, kuma ta ce ta ba ta tirsasa wa kowa ya shigo cikin jam'iyyar, sakamakon wato tunanin wasu da suke ganin kamar ana matsawa ne kuma ana amfani da wasu dabaru don ganin cewa sauran jam'iyyu sun shigo cikin tsarin jam'iyya mai mulki. Da kan ce ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin siyasar, wato shirin namu na siyasar Afirka. Yanzu kuma za mu ɗora gaba inda muka tsaya. To wannan tambaya, bari mu je ga batun wato tunanin da wasu 'yan Najeriya dama suke yi na gani yanayin da aka dosa a yanzu, yanayin yadda jam'iyyu suke ta faman canza sheka. Kuma mafi akasari da cewa kowace jam'iyya tana da nata rigingimu na cikin gida na jam'iyyu da ake fuskanta. To amma canza shekan da ake yi kusan an fi dawowa daga ƙananan jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki. To da farko kamun mu je wato wannan hijira da ake yi, me ka fahimta a game da abubuwan da suka kawo rigingimu a cikin dukkanin jam'iyyun na Najeriya?
Eh, Aminu, ka san rigima a jam'iyya ma nasara ne. Abin da ake kira rigima shine Yawa shine they always ana cewa if a siyasa in ka zamanto kai disagree, ya zamanto akwai agree.
To nasara kamar ya kenan?
Za mu yi jayayya kuma za mu zo mu yadda game da abubuwan da ya kamata. Dukan muna ma talaka aiki ne. Abin da muke magana shine, nasarorin da nake maka magana shine, idan muka yi jayayya muka kasa fahimtar juna, to ina gani idan da akwai wani wajen da ina gani ya fi min, nake gani zai fi min jin daɗi da kwanciyar hankali, wa'insu shi yana daga cikin abubuwan da ya sa wa'insu zaka ga za su bar wannan jam'iyyar su koma wannan jam'iyyar. Ka gane ko? Kuma ka san abin da kuma nake so in sake dawo da hankalin ka ko kuma da hankalin mutanen ƙasa su sani cewa wannan gwamnatin da take ci gwamnati ne na cikakku ainihin pure 'yan siyasa. Idan ka duba ka gani, daga kan shugaban ƙasa lawmaker ne, daga kan mataimakin shugaban ƙasa lawmaker ne, sai ka duba chief of staff, ka duba sakataren gwamnati, dukansu da lawmakers. Eh? To mutane ne wanda 'yan siyasa sun san yadda za su tashi, su yi tashi da daddare da rana, sun san wani irin furci za su ma mutane in suna buƙatar abu a wajensu, ka gane? To ni wannan abun bai bani mamaki ba, saboda na san cewa cikakken ɗan siyasa bai zai faɗi zaɓe ba. Cikakken ɗan siyasa ba zai faɗi zaɓe ba. Ko ya faɗi zaɓen, ba faɗuwa yi ba.
Bai ɗauki a matsayin faɗuwa ba dai. Amma ka ce ba zai faɗi
Ba zai ɗauke ta ba ya ɗaukar ta matsayin faɗuwa.
Eh, to ina ganin shine mutane za su fahimta.
Cikakken ɗan siyasa shine ko da ya faɗi zaɓe, bai faɗi ba. Wani nasara ne kuma ya sake samu.
Tunda kila ba maki wani matsayi ya sami kenan, ko dai abubuwa sai canza a gaba.
Abubuwa, ka san idan ka faɗi zaɓe ba wai baka ƙure ba, ya nuna maka cewa ka gane inda kake da kurakurai ka gyara. Faɗuwa zaɓe. Wannan ma wata nasara ne. Kuma kana ganin waɗansu 'yan jam'iyya suna shiga jam'iyyar APC.
Har da ta jam'iyyar ku ta PDP.
Har da jam'iyyar mu ta
Gwamnoni ma da yawa daga kudancin Najeriya sun yi ƙaura.
Sun yi ƙaura.
Dawo.
Eh,
Duk da cewa ana tunanin kamar ƙila ko an nemi musu wata barazana ne ta musamman.
Babu wani barazana, babu wani
Kuma akwai abu dai, akwai wani dabaru da ake amfani da shi.
Babu wani barazana, Aminu. Abin da nake maka magana shine ka gane cewa ita wannan gwamnati gwamnati ne na 'yan siyasa, kamar magana na gaba maka. Bayan da za a yi ɗan siyasa yana zaune a kan mulki yana ganin cewa kai za ka iya taimaka mishi ya barka waje. Dole zai je ya lobby ya neme ka, ya gaya maka ga hujjojin shi, ya selling maka, ya nuna maka ga dalilin da yake so ka zo ka yi aiki da shi. Wannan babu mamaki ba ne. A tun abin da ya faru jiya ne bai baka mamaki ba sai abin da ya faru yau. Shugaban ƙasar nan fa ɗan APC ne fa. Ministan da yake Abuja fa ɗan PDP ne. Har gobe kuma ɗan PDP ne. Kuma baya zuwa meeting ma na APC. Abin da ya shafi ma APC baya ciki. Kuma yana daga cikin manyan performing minister na wannan gwamnati. To idan ka ga shugaban ƙasa zai aiki da mutumin da yake PDP, dan ya je ya yi lobbying ɗin mutumin da yake cikin PDP ko yake wata party, ai ba wannan babu mamaki ba ne.
To wannan dai a baka ganin cewa wasu za su yi tunanin kamar wata ƙullalliya ce?
Eh, kullalliya ga wajen wa? Ga wajen shi shugaban ƙasa yana son nasarar zaɓen shi?
Wato yana yin haka misali ko don ya ga cewa ya cimma wata manufa ta yin amfani da wasu waɗanda za a yi amfani da su domin a ga cewa an dakushe ko kuma an karya 'yan adawa.
Eh to, daman shi ɗan adawa me yake nema? Shi ɗan adawa ba yana nema ya takura shi wanda yake mulki ba ne? Shi ma yana neman nasara ne.
Wato kai dai ka gamsu da abubuwan da suke tafiya da cewa kai ba jam'iyyar ka bace.
A ni kan gaskiya abubuwan da suke tafiya, ni daman ba na riga na yi hangen wannan abin zai faru. Kafin ma ya faru na riga na sani zai faru. Saboda dalilin da yasa na san zai faru, tunda ai shugaban ƙasar nan zai iya ba ma ɗan PDP duk wani dama da zai yi, ya yi amfani da wannan damar ya yi aiki a gwamnatin shi. To ni ban san, na san cewa shi shugaban ƙasar nan ta kowane hanya da zai iya yi ya yi lobbying ɗin 'yan adawa su zo su shiga gwamnatin shi zai iya yi. Zai iya yi. Kuma in ya haka yana daga cikin nasarorin zaɓe, yana daga cikin nasarorin siyasa.
To batun tunanin da ake ana ganin alamun wato ana so a koma tsarin siyasa ta bai ɗaya. Wannan ba ganin cewa shi kan shi wato koma baya ne ga demokuraɗiyyar ƙasa?
Eh, ka san siyasa da za a ce maka na jam'iyya ɗaya a Najeriya ba za ta faru ba. Ba za ta faru ba. Kai dai abu guda ɗaya wanda za ka iya ce min shi ne, zama a jam'iyya ɗaya ko kuma zama a gwamnati tare ba shi zai iya sa ni ka ga kai kuskure ba zan iya faɗa ba. Ya faru da yawa a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Obasanjo an samu mutane da suke cikin gwamnati suka gaya mishi magana.
Shugaban ƙasa Jonathan ya faru, shugaban ƙasa Buhari ya faru, akan shugaban ƙasa Tinubu ne ba zai faru ba? Mutane suna cikin jam'iyyar, in suka ga yayi taking wani step ɗin da bai yi daidai da abin da 'yan Najeriya suke so ba, za a ga mishi. Za a ga mishi. Babban abin da ake buƙata fa shine idan wayannan za su yi gangamo su haɗu, saboda talakan Najeriya kowa zai zo da abin da yake da shi ne. Sai talakan Najeriya ya samu relief, ya samu wani
Wato wani sauƙi.
Wani sauƙi. I mean, wani nasara ne. Jami'u ka yanzu ina jam'iyyar PDP, barin je yin lobbying in jam'iyyar Labour ya zo ya join ina ba? Barin je yin lobbying in jam'iyyar wannan haɗin kan samu wani ya zo ya join namu ba? To dan mutumin da yake gwamnati ko shugaban ƙasa yana gwamnati ko ya turo wasu wakilan shi sun yi magana da wayansu sun zo sun bi jam'iyyar su, wannan ba mamaki ba ne, yana daga cikin ci gaba a siyasance.
Amma to kai me hasashenka a 2027 da ke tafi?
Eh,
Game da yanayin yadda zaɓuɓɓukan za su kasance.
Eh, 2027 shine ni ina kira ga kiran da zan yi shine ina kira
To kamun kai kira dai muna son mu ji naka hasashen.
Harsashe na shine, Aminu, zaɓe mai zuwa. Tsarukan da aka fito da shi na jam'iyyu, muna da rikici na cikin gida na jam'iyyar mu na PDP, akwai in su ba su ji daɗi ba da shauransu, kana jigo? Muna ƙoƙari cewa mu samu haɗin kai, mu samu yarda da mutane, mutane su yarda da mu, ya zamanto cewa duk tafiyan da za mu mu dai muna kira ga mulki ya koma kudancin Najeriya.
Abin da kuke so kenan.
Wanda muke so kenan.
Saboda
Saboda mu 'yan arewa a yi shekara 8. Arewa ta yi shekara 8. Mulki ta koma a ƙarasa shekara hudunsu, in suka ƙarasa shekara hudunsu sai mulki sai ta koma arewacin Najeriya.
Saboda kawai Arewa ta yi shekaru 4 kamun wannan? A can yarjejeniya ka wata ƙila akwai wata ƙullalliya da aka yi.
Aminu, Yarjejeniya shine ba tana daga cikin tsarin mulkin ƙasar nan ba ne. Ba tana daga cikin tsarin mulkin ƙasar nan ba ne. Amma zamantakewa yana da kyau in fahimce ka, ka fahimce ni. Ai kana maganan cewa waɗansu gwamnoni suna koma jam'iyyar APC, ba suna koma jam'iyyar APC saboda wai wani abu ne, suna koma jam'iyyar APC saboda ɗansu yana shugabanci, bai kamata su fito su yada da shi ba.
Su gwamnoni kenan na kudancin Najeriya.
Su gwamnoni na kudancin Najeriya. Mu kuma muna arewacin Najeriya muka ce su tsohon gona irin fa'i da shauransu ba za mu bari su gaya ma talakokin arewa wani magana. Talakokin arewa za su saka ma Tinubu abin da ma ba su mishi jiya ba. Na da wannan ƙarfin gwiwa.
A zaɓen da ke tafe?
A zaɓen da yake tafiya nan. Na da wannan ƙarfin gwiwa ne. A'a, abubuwa ya faru da yawa ya mai. Abubuwa ya faru da yawa. Abubuwan da suka faru da yawa shine zan iya gaya maka cewa wayansu su sun yi gwamnoni, wayansu su yi sanata ne, wayansu su yi mataimakin shugaban ƙasa ne. Ka koma garinsu ko ka koma inda suka fito, me suka ma mutane? Abin da kama mutum ai shine zai sa gobe ka zo wajen mutane ka nema abin su baka. Ka bar gani mutane su je ɗaura aure ko su je suna ana musu ihu. Abin da wani abu yana faruwa a unguwan wayansu da kake ga suna ma ba sa zuwa, ɗaurin aure ba sa zuwa, mutuwa ba sa zuwa. Sai lokacin zaɓe ya yi za su zo su dinga bin mutane da taliya. To talaka yanzu, talaka arewa ya waye. Na tabbatar maka Tinubu zai dawo ya shekara 8 na shi, mulki za ta koma arewa.
Wato ko kun riga kun yadda, kun riga kun amince, kun yi biyayya, wato ku za ku yi, wato za ku yi antifati kenan za a ce kenan ko?
Ba antifati ba. Ina da dama in zaɓi wanda raina yake so.
To amma misali kana PDP haka ringa tunanin ɗan APC shine zai ci zaɓe? Wannan ba ya nuna cewa alamun cewa akwai
Kai baka tunanin lokacin da ya ɗauki appointment ya ba ma ɗan PDP?
Eh to ai misali da nuna cewa lallai shi zai ci zaɓe.
Idan ci abin da nake maka magana, idan fa ba a ɗauki ticket an ba ma ɗan kudu a mulki ba, a PDP ba. In aka ɗauki ticket aka ba ma ɗan arewa, to na tabbatar maka babu abin da zai sa bara mu PDP, bara mu APC. Babu. Babu abin da zai sa bara mu.
Allah sauka.
Amin.
To a ƙarshe tun da lokaci na hararar mu za mu so mu ji, ban sani ba, na san ba za ka rasa wani sako ko wani kira Na musamman da kake da shi ga su 'yan Najeriya, musamman ganin yanayin yadda demokuraɗiyya take canza salo?
Eh, kiran da zan mama 'yan Najeriya kuma kiran da zan mama 'yan arewacin Najeriya shine ina kira su gane cewa fa duk wani gudunmawa da muke buƙata mutanen kudu su mana. To a lokacin da su suke bukatan gudunmawar mu, mu ma mu musu. Saboda akwai waɗansu wanda suke zuwa cikin al'ummarmu wanda in ka duba ka ga abin da suka yi jiya, ba za ka iya zama kusa da su ba. Kuma ina tabbatar maka da wannan shugaban ƙasan ya ɗauki abu ya ba su, ya ɗauki abin da suke buƙata ya ba su, da yau ba za su zo suna dawo da shi ba. To kiran da yake ba ma talakokin Najeriya da talakokin arewacin Najeriya, matsaya kai da fata, duk wani nasarar da za a yi a gwamnatance, wannan nasarar a yi shi da mu. Assalamu alaikum.
To ina ganin saboda hali irin na lokaci a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar ta Afirka na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Shehu Tambaya, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, musamman ma abin da ya shafi demokuraɗiyya. Kuma ya yi mana fashin baki akan yanayin yadda siyasa take tafiya, gamayya da kuma nahi tunanin, har ma da hasashen shi a shekara ta 2027 da ke tafi. Duk da cewa dai bari dai in shiru. To na muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
Thank you, thank you, thank you.
To a madadin sauran abokan aiki kuma waɗanda suka tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Amin Ɗahiru na shirin na gabatar nake da masu kallon mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu da kuma sauran da ganin sauran shirye-shirye da muke gudanarwa a wannan tasha ta Tada Africa TV. Wato tasha wata yi fice wajen nazari da bincike akan al'amuran da ya shafi tsaro, yaƙi da cin hanci, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake tafkawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka an nake cewa mu kwana lafiya.